Wannan ita ce matsayata. Saboda haka ni a wajena shi ba Shekul Islam ba ne, Albani Zaria shi ne Shekul Islam ya wajena. Saboda aikin da Albani Zaria ya yi wa addini a Najeriya da Afirka shi bai yi shi ba, kuma ba zan yabe shi ba, sai yaya? Kwana dole ne. Eh? Yawa, sai na yabe shi ne zama malami? Ni ɗalibi ne, bai ɗauki malaman da na ɗauke su a matsayin malamai a matsayin wa? A matsayin malamai ba. Ni to ni ma ban ɗauke shi a matsayin malami ba, sai yaya? Sai yaya? Duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa. Kaji ɗaya kenan. Dr. Idris Abdulaziz kowa ya sani ya ƙarar da rayuwarsa ne wajen karantar da sunna da yaƙi akan a zo a bi Allah a kaɗaita shi shi kaɗai. Amma saboda ƙullin da waɗannan malaman suka ƙulle a cikin zuciyarsu da shi, a yayin da ya rasu, ranan da aka zo za a miƙa daga kan mimbarinsa, me yake faɗa a kansa? Wani mai wa'azi. Wani mai wa'azi. To haka kai ma idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami. Haka za mu faɗa kanka. Yawa. Allah ya rasuwa mu wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa Shekul Islam a Najeriya. Yadda ka faɗa wa Malam Idris Abdulaziz Allah ya masa rahama, ka ce wani mai wa'azi ya rasu, kai ma haka idan ka mutu za mu ce wani mai ƙoƙarin ya mai da kansa malami a Najeriya, wanda yake mai da duk malaman Najeriya babu wanda ya kai shi, ya rasu, Allah ya masa rahama. Daga nan mu wuce, saboda baka haife mu ba. Yawa, kuma abin da ka faɗa akan wasu malamai a zamanin kaka za mu faɗa akan ka. Muna faɗan wannan ne don ka gyara kafin ka mutu. Yawa, kafin ka mutu ka yabi malaman zamaninka, kai ma idan ka mutu sai su malamai su yabe ka. Ka yi sana'i akan ɗaliban zamaninka da suke ƙoƙarin yaɗa addini, idan ka mutu kai ma sai a yi sana'i a kanka. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, amma idan ba haka ba wallahi duk abin da za ku faɗa, duk zagin da za ku yi, ku je ku yi. Yawa, ina da abubuwa da yawa barin gaya muku, ku kama kanku kawai. Yawa, ka san an yi lokacin da Kano yanda ka san kaman ije Federal Locus in dawo haka take a wajena. Na san cikin Kano fiye da yadda kuke tsammani, ku yi shiru kawai da bakin ku. Yawa, akwai abubuwan da nake da su na kundi wanda in na fasa su wallahi dai ɓaci. Ku yi shiru kawai. Yadda na gaya muku ku yi shiru, ku yi shiru. Ku yi shiru kawai. Yawa, mummunar hasadar da take da wutan bala'in da take tashi a cikin zuciyar wasu duk muna sane da wannan. Yawa, abin da nake faɗa shine lastu bil khibbi walau bil khibbi yakhda'uni. Ni ba wawa ba ne, wawa kuma baya wautar da hankalin kaina. Yawa, shine saboda haka kowane malami warai warai tarai muke kallon sa. Yawa, in ka ji na faɗi magana ka yi shiru kawai. In na sake ɗaya akwai 12 a baya. Yawa, ka yi shiru kawai da bakinka. Yawa, ka je ka tsaya a inda iliminka ya tsaya. Amma idan in ka nemi abin da za mu fasa shi wanda zai zame maka tashin hankali kai a wajenka, zama hulanka ya zauna a kanka sai ya fi ƙarfinka. Bari gaya ma gaskiya. Yawa, to saboda haka kawai ku shafa wa kanku ruwan sanyi, kar ku buɗe ƙofar da zai zame muku tashin hankali. Ku yi shiru da bakinku. Wai ina maganar rubuta tafsirin Sheikh Jafar, ina aka kwana ne? Shekara kusan 13 baya a jihar Kano ake maganar, aka yi kwamiti wacce da ta rubuta tafsirin Sheikh Jafar ta yada shi. Ina ganin kamar shekaru 9 ko 10 idan ba na manta lissafin ba, tun da izu 4 ya fita har yau babu abin da ya sake fita. In ma ya fita ni ban sani ba. Ina daktan da aka bashi aikin nan, ba zan faɗi sunansa ba, daktan da yake wato ainihin wannan university wadda aka mai da ita Northwest University da take Kano. Ina wannan daktan da aka bashi wannan rubutun, ya gama aikin, ya yi komi, ya bibi wasu malamai a Kano, ya bi su, ya bi su, ya bi su, har ya gaji da bin su akan cewa a yi wannan aiki na fito da tafsirin Sheikh Jafar ya koma littafi wanda mutane za su amfana. Wai ina wannan labarin ya kwana yau?
Yau shekara 10 nawa da rasuwar Sheikh Jafar? Ku kama kanku, muna da abun faɗa da yawa. Ku kama kanku kawai. Akwai abubuwan da idan muka fasa su, dan sauran ragowar mutuncinka da ake gani in kai wasa zai watse. Yawa, saboda haka ku toshe ƙofar da ba za ku iya da shi ba. Kawai shine gaskiyar magana. Ku toshe ƙofar da ba za ku iya ba. Yawa, ina labarin yaɗa karatuttukan Sheikh Jafar yake? Ina labarin wato karatuttukan Sheikh Jafar wanda ya yi su a baya? Ina platform da ya kamata a fitar domin yaɗa da'awarsa? Ina labarin waɗanda suke gani a yau idan da'awar Sheikh Jafar ta fito kamar ta danne su ne a jihar? Ina wannan labarin yake? Duk wannan kundin yana nan a ajiye. Ban fa buɗe akwatin ba, ban buɗe ba, amma in kuna bukatan a buɗe za a buɗe dan a ga kowa kuma kowa a san shi. Saboda haka abin da na faɗa akan Profeson Kano, na faɗe shi ne domin nasiha a gare shi ya ji ya gyara. Nasiha kuma da ɗanka da ɗalibinka da kowa zai iya yi maka shi. Profeson Kano yana da matsala na sana'ul ulama uzamanihi. Shekul Islaminku na Kano yana da matsala na baya iya yabon malaman zamaninsa, kuma sako ne muke isar masa ya gyara wannan matsalar. Malaman zamaninsa da waɗanda suka mutu da waɗanda suke raye yana da matuƙar wahala ka ji ya buɗi bakinsa yana yabonsu. Shi shi kaɗai ne Shekul Islam, shi shi kaɗai ne malami a zamaninsa. So wannan kuma matsala ce wa tafiyar sunna. Kai baka ɗauki malamin ɗalibai a matsayin malami ba, su kuma ɗaliban kake so ka mai da su su ɗalibanka ne. Ha ba malam, to wane muke kallon ka? Malamin da ya aiki wa addini, ya sadaukar da rayuwarsa da jin daɗinsa da komi ya yada addinin musulunci a Najeriya, baka ɗauke shi a matsayin malami ba yana raye, bal ɗan zafin kai kake ɗaukansa. Mu kuma yanzu dan muna tsoron ka kake so mu ka zo ka samu a cikin komarka, duk mu zamo a bene a ƙarƙashin ka. Kai ne Shekul Islam ɗinmu gaba ɗaya. Kai waye kai? Mala'iku ne suka koyar da kai? Kai ma malami ne, karatu kai kamar yadda kowa yayi. In kana buƙatan a yabe ka, ka koma ka faɗi alherin malaman zamaninka, duk magabata na ƙwarai ɗin nan. Idan ka duba cikin littattafansu da aka samu sana'ul ulama, ulama'u zamanihim alaihim, yaban malaman zamaninsu a lokacinsu. Sai ka ji an ce ƙala Imamu fulan ala fulan, ƙala Imamu fulan ala fulan. Haka za ka dinga gani a cikin littattafan. Kai me yasa baka yi? Me yasa baka yi kai? Wayannan taurarin da Allah madaukakin sarki ya haska mana su uku, idan mun ji yaban ɗaya a bakinka shine Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama. To ina yabon da kake yi wa Albani Zaria, ka taɓa yi? In ka taɓa yi, ni ban taɓa ji ba. So kuma yabo ɗaya ya isa, ko kuma a ayyukan da suka yi ya kamata wannan aikin a ji a bakinka a matsayinka na Sheikhul Islam a Najeriya yadda ɗalibanka suke faɗa. Dr. Idris Abdulaziz da ka ɗauke shi a matsayin ɗan zafin kai, mai wa'azi ne shi a wajenka, ba malami ba ne. Mu kuma kake so mu ɗauke ka a matsayin Sheikhul Islam ɗin zamaninmu. Shin wannan daidai ne? Shin wannan ya kamata? To wannan nukutan muke so ka gyara shi. Duk abin da za ku faɗa ku je ku faɗa, duk zagin da za ku yi ku je ku yi. Yawa, kun jima ba ku yi ba, ku je ku yi. Mu dai gyara ne sai mun faɗa a gyara. Yaya aka yi littafi na kwamiti ɗin da aka ɗaura na Sheikh Jafar sama da shekara 14, kwamiti an yi ta akan za a fitar da tarjama na karatun Sheikh Jafar, kuma wasu malamai za a fitar da tarjama a matsayin tafsirin da ya koma littafi. Wasu malamai suna nan a cikin wannan kwamiti ɗin, me yasa har yanzu tarjaman bata fita ba? Amma ta yaya aka yi tarjaman wani malami na yaren Hausa na Qur'ani ya fita? Shi ya aka yi nashi ya fita? Me yasa wancan shekara 14 ya kasa fita? Wannan amsa ne da ya kamata ku nemo ɗaliban prof.
Gyara ne, nasiha ce, kuma sai mun yi. Ko iliminka yana taɓa sama, baka fi ƙarfin amma nasiha ba. Saboda haka abinda nake faɗa nasiha zuwa ga Prof shine, Prof ya gyara wannan halin. Yawa, ya gyara halin. Yana da matsala ne yabon malaman zamaninsa, yana da matsala kan wannan. Baya ɗaukan sauran malamai a matsayin malamai, bai ɗaukan su a matsayin malamai, kuma ba a jin yabansu a bakinsa. Ya koma waɗanda suke raye, wanda aka tabbatar da ƙoƙarinsu akan addini, ya yabe su, domin shi ma idan yana buƙatan yabo a wajen wa ɗaliban da suke tasowa. Wa illa tuna akwai ɗaliban da bai karantar da su ba kuma ba za su yabe shi ba. Waɗanda suka mutu ya koma ya yabe su da alkhairinsu, ya daina musu kallon ƴan zafin kai, ya daina musu kallon waɗanda ba su yi karatu ba, waɗanda kawai sun zo ne sun haifar da hatsaniya da taratsi, ya daina musu wannan kallon. Sai mu kalle shi a matsayin shekul islamin zamaninsa. Amma ba haka ba wallahi duk zagin da za ku yi ku je ku yi, duk abin da za ku zaga ku je ku zaga, kun naushi dutse, sai mun faɗa, kuma ba wanda ya isa ya hana mu faɗa, sai mun faɗa. Wannan shine, yawwa, wannan shine gaskiyar magana. Idan Annabi Yunus zai yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya gyara masa, to kai waye ne da za ka yi kuskure ka ce ba za maka gyara ba? Kai waye kai? Kawai saboda ka yi talifar ka buga littattafai da yawa, ko littattafan da ka buga sun taɓa sama, ba za a abin da mana ba za a gaya ma gaskiya ba? Ha? Ko ka buga littattafan da sun taɓa sama daga ƙasa har sama, dole a ma nasiha, dole a gaya ma gaskiya. Shine. Sai idan kun gane cewa in kuna da tunani da sanin ya kamata, za ku gane cewa lallai abubuwan da ya kamata prof ya gyara su, ya kamata prof ne ya gyara su kafin mutuwa ta cin masa, saboda ya samu sana'u ulama idamanihi, samu yabon malaman zamaninsa shi ma da ɗaliban zamaninsa, malaman da wayanda yake kallon su a matsayin 'yan zafin kai, ya koma yana kallon su a matsayin malamai, kuma ya fito ya yabe su, ya fito ya yabe su tsakaninsa da Allah. Mu ma sai mu yaba masa. Amma ba ku zo kuna kumfan baki kuna zage-zage ba. Ni zagi bari gaya muku ko a jikina, a to dan bid'a ya mun zagi na rashin mutunci ban damu ba sai kai a matsayinka na Ahlus sunna. Duk zagin da ka mun koya zaka yi dai kai dan uwana ne a matsayinka na Ahlus sunna. Ka naushi dutse. Duk zagin da daka mun wana wane wana wane wana wane a banza kake yi. Yawa, duk zagin da daka mun bai kai zagin da yan bid'a suka mun ba. A banza kake yi. Allah ta'ala zagin ka baya la yahtarik sha'ran fi ra'asi, bai taba gashin kai na ko guda ɗaya. A garin nan fa, a garin nan yan bid'a sun kalle ni sun ce mun ni shege ne. Mala, wallahi wallahi mala. Yawa. Ta to ka gani sun ce ba san ubana ba. Daga ciki akwai wani yaro yana ne yana abin nan a social media. Yawa, kwatsam yana da alaka da gidan sarkin zungur na garin nan. Gidan sarkin zungur kuma mahaifina na da alaka da gidan. Ka je ka samu Talhat Ahmad Bello, ba wanda bai san shi ba nake tsammani a garin nan, tsohon dan jarida ne. Ka tambaya ka ji menene alakansa da mahaifina. Da Allah ya tashi kama su, yana cikin wayanda suke zagi na a social media matsayin bani da uba, sai gashi ina da alaka da ubansa kuma ta wajen ubana. Muka haɗu da shi yana kifi kifi da ido, na ce masa to in za ka yi zagi ka dinga sanin ina za ka yi zagin ka. Bal ina iya gaya maka familin mu a cikin garin nan yana cikin familin da suke da yawan gaske, wanda ina tsammanin idan ka wuce gidan, in ka cire gidan kanwa, ban yi tsammanin akwai waɗanda suka fi mu yawa ba. Ina tsammanin yadda familin yayi reshe,